Guzurin malamai, muhimman darussa ga malamai akan wasu sauƙaƙan dabarun koyarwa, wanda Abdullahi Ashwar ke gabatarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da haɗuwa a cikin wannan sabon shiri mai taken Guzurin Malamai. Shiri na Guzurin Malamai shiri ne da muka tanadar muku shi saboda samar da waɗansu hanyoyi ga malamai da za su sami inganci ko ingantattun hanyoyi na koyar da ɗalibansu da tarbiyyantar da su, domin a samu a cimma nasarorin da ake so a cimma a lokacin da ya dace ta kuma hanyar da ta dace. Bayan dogon lokaci na gwagwarmayar koyarwa da karantarwa da kasancewa ta malami, na yi tunanin fitar da wasu hanyoyi ga malamai da za su yi musu amfani ta sanin yadda za su ɗora ɗalibansu a kan hanya. To, maudu'in da za mu fara tattaunawa na farko a cikin wannan shiri shine maudu'i mai irin taken shirin, shine Guzurin Malamai. Wannan shine maudu'i na farko. Bayan mun kammala shi, za mu riƙa ɗaukan wasu abubuwa insha Allahu muna jawabi a kai. To, guzurin malamai maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci. Abu na farko da za mu gane a cikinsa shine za mu tattauna marhaloli guda uku manya-manya, ƙarƙashin wanda kowanne za mu yi jawabi mai yawa a ƙasansa. To, abu na farko da za mu fara tattaunawa shine karantar da ɗalibi. Abu na biyu kuma shine tarbiyyantar da ɗalibi. Abu na uku kuma shine alaƙar malami da ɗalibi. To, ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu za mu faɗa cikin shirin gadan-gadan. Za mu ɗauki abu na farko, wanda shine karantar da ɗalibi, mu bayani a kansa. To, idan muka zo ga karantar da ɗalibi, akwai abin da ya kamata malami ya gane masu mahimmanci a ƙarƙashin nan. Abu na farko shine kinsa wa ɗalibi sanin muhimmancinsa. Na biyu kuma shine yadda za a sa ɗalibi ya laƙanci fannin. To, na farko, kinsa wa ɗalibi sanin muhimmancinsa, sanin muhimmancin ilimin. Wannan wani jan aiki ne a gaban malami. Ya gane cewa ɗalibi fa ba zai zaƙu ya ta karatu ba matuƙar bai gane ta yaya ilimi yake da muhimmanci a gare shi ba. Wataƙila yana yaro za a yi ta matsa mai da matsi da takura, duk wannan matsi da takura ba shi zai sa ya ɗauki abin da muhimmanci ba. Ba mamaki ya yi karatu a lokacin, amma idan ya girma a haka bai yi tunani ba ko bai samu nazari da ya gamsar da shi cewa yana da muhimmanci ba, ƙarshen ta karatun da ya a baya ma ya iya zamowa kamar asara da ɓata lokaci. To, yana da kyau malamai su lura da wannan. To, a riƙa ƙoƙarin sa ɗalibi ya riƙa jin a ran shi cewa karatun fa lalle ilalla yana da muhimmanci. Ba mu ce kada a riƙa takura musu ba idan an ga abin zai ci tura, amma ba takura ce za ta zama maƙasudi ba. Ya kamata a riƙa yi wa ɗalibai nasiha ta nuna musu muhimmancin karatun. Karatun nan kuka yi shi za ku fahimci kaza. Shin ba ku ga yanzu in kuka ɗan san kaza ba yana muku amfani ta siga kaza da kaza? To, haka shi ma wannan yayin da kuka laƙance shi a lokaci kaza da kaza za ku rabauta da shi. Shin ba ku ga wane ba da ya karatu kaza, yanzu ga irin nasarorin da ya samu, ga irin yadda mu'amalarsa da ɗabi'arsa take, ga yadda ya zamo mutum mai daraja? Shin ba ku san kaza da kaza ba? Duk irin waɗannan misalai a riƙa yawan tunatar musu, a riƙa la'akari da irin shekarunsu da kuma irin misalai da za a ba su gwargwadon irin shekarunsu. Kamar ƙaramin yaro, ya fi kyau ka riƙa ba shi misalai da suka dace da irin hankalinsa na wasa-wasa, na labare-labarai, tatsuniyoyi, tatsuniyoyi ma in son samu ne a haɗa masa da su, ya riƙa jin irin waɗannan. Yana ƙara girma ana ƙara faɗaɗa bayani, labaran suna ƙara faɗi, misalan da ake bashi suna ƙara zama masu girma fiye da na da. To, sannan kuma a riƙa nuna mai abubuwan wani lokacin a zahiri. Idan ya fahimci karatu, a riƙa sa shi yana aiki da shi. So tari abin da yake sawa ɗalibai, ko in ce malamai, su kasa gamsar da ɗalibi muhimmancin karatu shine baya ganin aikinsa a zahiri, baya ganin abin yana iya burge shi. Yanzu ɗalibin da ake koya masa abacada ko alifun ba'un ko ABCD, gani yake wahala yake sha.
Amma yayin da yana ɗan fara koya, ya ga ya fara haɗa kalmomi, ya fara iya ya ga an rubuta wasiƙa ya ɗauka ya karanta, ko an rubuta wani abu, kati ne na gayyata, a'a wata sanarwa ce, a'a wata jarida ce, a'a a talabijin ma ya ga rubutu ko kuma alluna na talla yana iya karantawa. Wannan sai je yanayin yadda ya ga ilimin da ya koya, wahalar da ya sha ta koyan abata da ko alifin ba'un ko ABCD ta sa yanzu yana iya fahimtar wasu abubuwa da ake rubuta suna mai amfani a rayuwarsa, sai ya zamana cewa yana ƙara shauƙin ya ƙara ilimi, ya ƙara sani. To shi yasa akwai dabaru da ake yi yayin da ake ana tsaka da yi wa yaro amfani a koyarwa ta karatun, a riƙa tunanin yadda za a ke gwada mai amfani da su. In ka iya karatun nan, to za ka iya kaza. Yana ɗan fara iyawar, ana ƙara sa shi ya yi kaza ɗin a aikace, practically yana gani. Wannan yana ƙara gamsar da ɗalibi amfanin ilimin, sai da haka ya ƙara masa sanin muhimmancinsa, ya ƙara samun kwanciyar hankali da nutsuwa wajen yi. Saɓanin kawai idan karatu ake ta tultula masa, kaga wannan zai zama kawai ana ta shan wahala ne. Ƙarshen to wataƙila ya haddace, ya tara su a baki ma zai ta yi rai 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 rai, amma a ga aikin, a ga fahimtar, a ga amfanin da zai mai, shi kanshi a haka zai girma a hoti ho. Kawai ya zama kamar himari yahmilu asfaran, wanda kuskure ne. To kuma saɓanin haka ma wani ƙarshe abin ya gundure shi, ya ma ƙi yin karatun, ya zama bai ma tara ma karatun akan shi ba ma, ballantana a zo ga ma wai fahimta. To wannan aiki ne ja a gaban malamai, kuma ba ƙaramin aiki ba ne. Yunƙurin gamsar da ɗalibi sanin mahimmancin ilimi jan aiki ne, kuma abu ne da ya kamata a yi ta yi, a yi ta yi, a yi da bayanai, a yi da misalai, a yi da labarai, a yi a aikace. Duka waɗannan a ba da dama ɗalibi a tattauna da shi, ya yi tambayoyi a amsa masa, ya ƙalubalanta a ƙalubalance shi. Duk wannan suna ba shi dama ya ƙara gamsuwa, ya ƙara fahimtar abin da ake so a yi. Tunanin za a yi ta yin karatu babu wannan, to tamkar ana tafiya ne ba a san inda za a dosa ba. Allah ya sa mu dace. Sai kuma abu na gaba aka ce yadda za a sa ɗalibi ya laƙanci fannin. To laƙantar fanni na abin da ake karanta tana buƙatar abubuwa guda biyu a gundarance, sannan kowanne za mu fuskance shi. Abu na farko shine maƙunshiyar fannin, abu na biyu kuma shine rarraba fannin. To na farko, maƙunshiyar fannin. Idan ana so ɗalibi ya fahimci maƙunshiyar fanni, ma'ana a gaya masa wannan fannin, a ɗan masa wani taƙaitaccen jawabi, ya ɗan fahimci wasu key points na wannan fannin ilimi. A'a, wannan ilimi ne na tajwidi, amfaninsa shine iya karanta Alƙur'ani cikin murya mai daɗi, cikin kuma yadda ya dace da kula da ƙa'idoji. To kuma abubuwan da ake fahimta a ƙarƙashin sun ƙunshi yadda ake furta haruffa, yadda ake furta wasulan haruffa yayin da suka fito a wata siga kaza kaza, kamar irin yadda ake cewa hukuncin mimus sakina, hukuncin nunus sakina da tanwini, a koyi ƙalƙala, a koyi gunna. Wannan duka sai a ɗalibi jawabi. Kaga kafin ya shiga abin ya fara fahimtar abu. Amfani a sanar da ɗalibi wannan, za a ga yana zaƙuwa ya ji, to bari in ji menene kaza ɗin nan. Ko da darasi aka zo za a yi, yayin da malami zai darasin ya fara jawabi, wannan subject ɗina ne, ya ƙunshi kaza da kaza da kaza. Ran da ya zo darasi na farko ya ce, to darasinmu na farko shine kaza, a ƙarƙashin wannan darasi za mu koyi kaza da kaza da kaza da kaza. To sai ga ɗalibi ya nutsu ya ji meye kaza ɗin nan da aka ce. Mu lura, ko labarai mutum yake ji a rediyo ko talabijin, suna yin abin da ake kira kanin labarai a farko. To kanin labarai kuma ana ji ne a ce wani mutum ya yi kaza da kaza, wata makaranta ko ta hukuma ta ce kaza da kaza, gwamnati ta aikata kaza. Duka a farko nan za a kama ne a taƙaice. To sai ka ji kana zaƙuwar ka saurari labaran nan duka, ka ji ya aka kaya da mutumin da ya kaza, menene gwamnati ta ce kaza. To haka shi ma ɗalibi, malami da yana mai wannan dabarun na gabatar masa da darasi, faɗa masa maƙunshiyar darasin nan, sai ya samu nutsuwa, ya samu zaƙuwa ta koya, kuma ya san inda ake dosa, ba wai ido rufe yake wannan neman ilimin ba, da basira yake yin sa, da idon basira. To sai kuma abu na gaba, rarraba fannin. Kowane fannin ilimi yana da rabe-rabe guda uku, kamar yadda muka yi jawabi a cikin darussa na guzurin ɗalibai. Yana da rabe-rabe guda uku. Na farko Shine asalinsa, na biyu kundinsa, na uku kuma aikinsa. To asalinsa, ya ake samun ilimin? Ta yaya, ta ina ake samo shi? Wane irin tunani ake, wane irin hanyoyi ake bi? Daga wasu mutane ne? A'a, daga wani irin bincike ne ake tara irin wannan ilimi? Shine asalinsa. Na biyu kuma kundinsa, shine abin da yake rubuce a cikin littattafai da ake karantawa ɗalibi ko ɗalibi yake karanta, abubuwan da suke cikin imma textbooks ne ko wasu syllabuses ne da makamantansu. Sai kuma abu na uku shine aikinsa, yaya zai yi amfani da wannan ilimin ya aiki da shi, ba wai kawai ya karanta ba. Ta yaya zai saka shi a al'amuran rayuwa na zahiri, a ga suna aiki, ana samun mafitar da ta kamata. Wannan shine abubuwa uku. To in dai ɗalibi ya laƙanci wannan, malami ya yi ƙoƙarin ya laƙanta da ɗalibi wannan, to ɗalibi zai zama duk inda zai je akan wannan karatun ba zai iya faɗuwa ba, ba zai samu naƙasu ba, kuma zai fahimta. Duk tsaurin da karatu zai masa a gaba, in dai akan wannan ilimi ya fahimci wannan akan fannin nan, to ba shi da matsala. To amma in dai bai san ɗaya ba, musamman in bai san asali ba da aiki, kawai ya san kundi ya haddace, haka zai ta shan wahala da inda ya je. Yana da kyau malamai su tsaya tsayin daka su riƙa faɗa wa wannan. Kuma abin da malamai za su lura da shi, ba wai ana ƙoƙarin a gina mabiya ba ne ba yayin gina ɗalibi, a'a, ana ƙoƙarin a gina wasu malaman ne, a gina wasu shugabannin ne. Ba mabiya ake so a gina ba, a'a, malamai ake so a gina su. Ma'ana ka riƙa kaddara cewa ya za in koya mai a gaba shi ma ya zama malami. To kaga idan bai san asalin ilimin, bai san yadda ake samun shi ba, ba zai zama malami a gaba ba kamar kai yadda ka zama. In bai san yadda ake aiki da ilimin ba, ba zai zama malami ba, zai zama gwani a fannin ba kamar yadda ka zama. Yana da kyau malami ya sa wannan a ran shi, ina so in koya masa ne ta yanda zai iya dogara da kansa da wannan ilimi a karan kansa, ya zama da cewa ya zama wani hamshaki a wannan fanni, ya zama malami. Yawa malamai mu riƙa tuna wannan. Shi yasa ba a so kawai a ta tattala a ɗalibai karatu, a ta ba su kundin ilimin, ba su san asalinsa ba, ba su san yadda ake aiki da shi ba. To yin wannan shi zai sa ɗalibi ya kasa gane fannin, ko a ta tara mahaddata, a ta tara 'yan kwafe, a ta tara tambarawan ilimi, amma ba wani amfani da suke ƙara al'umma da shi. Sai ga al'umma tana ta tara wanda suke karatu amma ba ta samun ci gaba, ba a san yadda ake dosa ba saboda wannan dalili. Yana da kyau malamai su ƙara lura da wannan, mun san suna ƙoƙari amma su ƙara jajircewa a wajen nuna ɗalibai ire-iren wannan. Sannan kuma a yayin jawabi malami ya kasance yana ɗaga sautinsa. Idan malami baya ɗaga sauti ga ɗalibai, to fa ɗalibai ba za su ji abin ma ya gundure su. Wani lokacin kuma zai faɗi wani abin ba za su ji shi yanda ya kamata ba. To a yana ɗaga sautin ma ya aka ƙare, saboda yanayin fahimta, abin da kira da perception a psychology da kuma concept formation na ɗalibi. Sai ka faɗi wani abin daban ma shi ya je ya fahimci wani abu daban, to ballantana kuma baya jin sa sosai. Sannan kuma idan malami baya ɗaga murya, zai malami ɗalibi zai ji darasin ya saurin gundurarsa. Ku lura, ko jawabi ne an je saurara wani waje ko wajen taro, wanda yake magana a hankali a hankali, ƙasa ƙasa, to zaka ga mutane daga ya fara wani ana ta surutu. Amma da wani zai fito yana "Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci", ya daga sautin nan da sai ga jama'a sun yi tsit, kowa ya tattaro da hankalinsa yana so ya saurari wannan. To wannan malami yana da kyau ya riƙe wannan, lallai sai ya zama mai ɗaga sauti yayin karatu, yayin jawabi, yayin bayani. Sannan ya riƙa ƙoƙarin ba ɗalibai dama su yi tambaya, ya riƙa nusar da su amfanin tambaya, ya riƙa nuna musu ga yanda za su yi tambayar, ga kuma yanda za su yi su ƙara fahimta. Sannan sun yi tambaya ya daina gwale su. Sannan kuma bayan an gama darasi, malami ya riƙa musu summary, ma'ana taƙaita darasin. A yau abin da muka koya shine kaza, ƙarƙashin shi mun koyi kaza da kaza da kaza da kaza. A haka zai ƙara ba ɗalibai dama su tuna ko su ƙara jin muradin tambayar su ma akan wani abu da ya faɗa. Sannan kuma sai ya riƙa ba ɗalibai aiki, saboda su tari aiki da ake ba ɗalibi ƙarƙashin wani abu da ya koya shi yake sawa ya ƙara tuna abin, ya ƙara zauna mai, kuma zai ga ya aikata ilimin a aikace. Haka zai sa abin ya fi zaunar masa, ba zai saurin mantawa ba ko ya kasa fahimtarsa. Aikin da zai yi zai ƙara sa ya fahimci abin nan yanda ya kamata. Idan ya yi aikin sai malami ya duba masa, in maki ne ya maka masa, in gyara ne ya gyara. In kuma abin ma ba haka ba, to wani lokacin malamin a ƙarshen darasin zai iya zuwa ya riƙa wa ɗaliban tambayoyi. To menene kaza? To.
Idan kaza ne ya faru fa, to ya za ya kaza, an ce kaza da kaza. Ya musu tambayoyi da zai ƙwanƙwasa ya tabbatar sun fa fahimci abin nan ko kuma kawai sun saurare shi ne. Sai yi musu tambayoyin nan yanda ya kamata, sannan ya ji ra'ayinsu game da wannan. Haka zai bashi damar gane suna fahimtar karatun ko ba sa fahimta. In ba sa fahimta ko sun fahimta rabi da rabi, sai ya gyara musu bayani, sannan ya san kuma nan gaba wani irin bayanai zai yi da za a fahimta yadda ya dace. To wannan kenan dai a darasin da za mu yi yau insha Allahu. Sai Allah ya kai mu wani lokacin inda za mu ci gaba da kawo wasu darussa akan guzurin malamai za su amfani malamai da ma ɗaliban da su ake koyarwa gaba ɗaya. Mun gode da goyon bayan ku a gare mu. Allah ya saka muku da alkhairinsa. Amin. Ma'assalama.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.